Sauƙin lalacewa da za ka shiga ita ce sai ka fara zargin masu karatu cewa ai kai ma ahli sunna ne, amma yaya su suke da zafi? Ya dole suna da bambanci da kai. Kai fa baka karatu, jahilin ahli sunna ne, su kuma ahli sunna ne masu karatu. Saboda haka wannan irin 'yan biɗa da al'imamul Bagawi ya tashi cikinsu, amma kasantuwar shi ya tsaya ya koyi ƙur'ani da hadisi, ya kankame, yana karanta tarihin malaman farko, ko kaɗan bai kaɗu ba. Hasali ma sai ya zama me? Sai ya zama shi yana bin manhajin ahli sunna ne da ilimi da yaƙini, ba shi da tantama ko kaɗan, ba shi da shakka ko kaɗan. Wada'a ilaihi bi fahamin, kuma ya rinka kiran mutane a taho a bi tafarkin magabata da ilimi wa diraya da iyawa, fi wasu tilkal mazahib, a tsakiyar waɗannan mazhabobi, wal afkar, da irin waɗannan aƙidoji, allati atharat fi ghairihi, waɗanda sun yi tasiri a ƙwaƙwalan wasu min ulama'i asri. Duk waɗannan malaman da muka faɗi, har su Ibn al-Arabi, har su Baji, ba wanda ya tsira daga waɗannan bidiyoyin. Za ka samu in nan ba a ja wannan ta wajen mazhaba ba, za a ja wannan a wajen aƙida. Yanzu Baji Ash'ari ne, Ibn al-Arabi Ash'ari ne, Mawardi Ash'ari ne, Zamakhshari Mu'tazili ne. Ga karatun suna da shi, amma sai yawan zagin malam. Karatun bai amfanar da su ba. Me yasa? Saboda ba su lazimci tafarkin da al'imamul Bagawi ya lazimta ba. Da haka shawarata da nasihata ga duk wani ɗalibin ahli sunna, ka lazimci karatu, ka lazimci ƙur'ani da sunna, ka.